To jama'a, ga takaitattun labaran duniya daga nan FVM Hausa International, sunana Sahura Usman. Ƙasar Faransa ta gargaɗi Amurka kan kada ta kai hari kan abubuwan more rayuwa da kuma makamashi na ƙasar Iran, tana mai cewa hakan na iya janyo sarƙaƙiya mafi muni da kuma ƙaruwar tashin hankali da wahalar farashin makamashi a duniya. Ministan harkokin wajen Faransar ya ce hakan zai iya ƙara faɗaɗa rikicin kuma ya sanya kasuwannin makamashi cikin rashin tabbas. Iran dai na ci gaba da nuna turjiya kan batun kulle yarjejeniya, tana mai cewa barazanar kai hare-hare kan abubuwan more rayuwa na iya zama aikata manyan laifukan yaƙi, kuma ta alƙawarin ɗaukar mataki na mai da martani idan har aka kai mata harin. Faransa ta ce illolin hakan ba zai tsaya ga Gabas ta Tsakiya kawai ba, domin katsewar samar da makamashi zai shafi tattalin arzikin duniya baki ɗaya, tare kuma da haifar da hauhawar farashi a kasuwanni waɗanda a halin yanzu ke ci gaba da fuskantar matsin lamba. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin cewa Ubangiji na goyon bayan matakan da ƙasarsa ke ɗauka a yaƙin da take yi tsakaninta da Iran, yana mai danganta nasarorin da yake samu da wata irin albarka ta addini, in ji shi. Trump ya yi wannan furicin ne a wata ganawa da ya da 'yan jarida, inda ya bayyana yadda sojojin Amurka suka ceci wani ma'aikacin jirgin yaƙin Amurka da aka harbo daga Iran. Har ila yau, sakataren tsaro na Amurka Pete Hegseth ya kwatanta ceto wannan soja da lokacin da Yesu Kiristi ya tashi daga cikin matattu a ranar Easter. Masu suka kan wannan batu dai suna ci gaba da nuna damuwa kan yadda ake amfani da magana ta addini wajen bayyana dalilan nasara a yaƙi, inda wasu masu jagoranci na addini suka bayyana irin waɗannan kalamai a matsayin masu kawo rudani da kuma tsananta tashin hankali a duniya. To ana shan takaitattun labaran duniyar ne fa daga nan FVM Hausa International. Yanzu kuma sai batun gudun hijira, inda akalla mutane 70 ne suka ɓace yayin da aka gano gawarwaki guda biyu bayan da wani jirgin ruwa mai ɗauke da 'yanci rani kife a tekun Bahar Rum. Jirgin, wanda aka yi shi da katako, yana ɗauke ne da mutane kusan 105 waɗanda suka taso daga ƙasar Libya, ya kuma nutse ranar 5 ga watan Afrilu a yankin bincike da ceto da ke kusa da ma'ajiyar man fetur ta Bori. Mutane 32 da suka tsira daga hatsarin sun isa tsibirin Lampedusa na ƙasar Italiya a safiyar ranar Lahadi. Ƙungiyar jin kai ta Mediterranean Saving Humans ta yi Allah wadai da lamarin, inda ta bayyana cewa nutsewar jirgin ba hatsari ba ne face sakamakon manufofin gwamnatocin Turai waɗanda suka gaza samar da halattattun hanyoyi marasa hatsari wajen shiga ƙasashen nasu. Idan muka je Najeriya kan batun siyasa kuma, Yusuf Buhari da ke zama ɗan gidan tsohon shugaban Najeriya marigayi Muhammadu Buhari ya sanar da aniyar ta tsayawa takara ta kujerar ɗan majalisar wakilai domin ya wakilci yankin Sandamu da Daura da kuma Mai Addu'a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulki a zaɓen 2027. Ya bayyana hakan ne a cikin wata takarda da ya aike wa masu ruwa da tsaki na jam'iyyar a yankin su. Wasu dai na ganin Yusuf mai shekaru 33 yana iya yin tasiri a zaɓen na shekarar 2027, ganin irin farin jinin da mahaifinsa ya samu a zaɓukan da suka faru a ƙasar a baya. Sai dai wasu na ganin ba zai sami karɓuwa sosai ba ga waɗanda ba su gamsu da shugabancin na mahaifinsa ba. To ƙarshen takaitattun labaran duniyar kenan daga nan FVM Hausa International. A madadin Umar Abdullahi wanda ya haɗa mana sauti, a nan ni Saura Usman ke cewa da ku a kasance lafiya daga nan FVM Hausa International.